Ya gamsu da wannan. A cikin wannan tsare-tsaren ba sabon abu ne ba, a samu mushkila nan zuwa can. In an samu mushkila, abin da ake so shine a tsaya a tattauna, a fahimci matsalar, a san yadda za a yi mata. Ba a ce za a kawo jinkiri ba ko ɓacin rai ko. So muna da Allah mana uzuri, abin da aka gaza mu gaba ɗaya mu da mu zauna mu maganin wannan matsala ɗin. I understand bana nan cikin
Ballot paper na Na governor.
ballot paper, ballot paper. To, a ballot paper da aka samu, an sami shortage in some.
Abin da list of serialization. Serial number.
Serialization.
Abun da ake gani nan ya kamata a ce shi ne a rubuta.
Eh.
Na kuna
Shi yasa na.
So serialization ne. That's a matter of serialization.
Serialization.
Of both boxes and ballots.
Abin da ake important shine the quantity required. An samu wannan quantity ko ba a samu wannan quantity ba. Whether wannan serial number din at this stage, ba gaba ɗaya ba, at this stage is ya following wannan order da ake so ɗin ku yi wannan following order ɗin ba. Amma a yanzu what is required is the quantity. Idan aka je state level, daga nan idan SPO zai karɓa, sai a tabbatar da kan cewa an haɗa wannan serial number.
But in ka sha za ka ji.
At that stage ne za a wawware su daga local government zuwa RA, daga RA kuma zuwa polling unit. Nan ne ake buƙatar, na sassan ake buƙatar shi wannan serialization ɗin wannan. Amma yanzu what is required is quantity. Quantity ake buƙata. Kuma quantity ɗin ma, ko da an samu wani shortage, sai a duba the magnitude na quantity ɗin. Wanda aka samu ɗin, is it 70%, 90%, 95%, 30%? Shi za a duba. Wannan ne zai guiding ɗin mu. Idan misalin quantity ɗin ake buƙata da babu ɗin, an samu ragi a wani box ko a wani local government, wannan quantity ya kai 70% ko 80%, kuma in ya kai irin wannan adadin, to mun sani historically tun da aka fara zaɓe 1999 ba taɓa samun 68% ne highest, shine 60 highest. Dan wannan ma daga ɗin mai only 25% something. So irin wani abu ne sai a raba wannan shortage ɗin across wannan area ɗin gaba ɗaya. In such a way that za a iya samun kamar ko in 60% ne ya zama 65%, in 90 ne ya zama 95%. Ya dogara ga abin da aka samu ɗin wannan, ko da za a samu wannan ɗin wannan. So waɗannan abubuwan da suke a iya samun human error daga yadda aka kawo su daga can Abuja. Yanzu ba a ce sai a koma Abuja saboda wannan maganin matsala. Wanda za mu tare da mu da ku da fahimtar ku a gyara wannan, a fahimci wannan ɗin. Wannan shine abin da ya kamata nake so a fahimta, kuma a mana uzuri akan wannan da abin da za mu yi. Kuna dama ku tsokaci a ka, amma kuma na roƙon ku mana uzuri a tare da mu da ku gaba ɗaya, a maganin wannan.
Suna da
Shine muke roƙon ku akan wannan.
Mu biyan su.
Akwai wani abu? Yes.
Kaman Gumi da yake an samu, ina ganin akwai inda ya zama 411, an samu 600. Kaga at least akwai 189 wanda sun kai rara. What I assume is ba a cire su on anticipation na cewa ko da wata local government za ta buƙata don kasu.
A'a, ai they are customized. They are customized. Ba za a ɗauka na local government.
Aware of cewa ga abin
Yawwa. But they are customized. Wannan kuma zai buɗe wata hanya daban gaskiya. Wannan zai buɗe wata hanya, ba za mu yi wannan ba.
To amma we are aware of wannan.
A'a, wannan ku ɗauka nan human error ne muka yi wannan, kamar shi haka ne, haka ne. Amma ba za a ɗauki wani ballot na wata local government kai local government. Wannan zai kawo matsala. Kuma za a iya kan wani building ɗin wani ko abubuwa da yawa, waɗansu abubuwa su zo su faru. Ba za a yi wannan ɗin ba, yawa. To shi kenan.
Allah ya sa mu dace.
Yawa. To akwai wani abu kuma?
Eh, ko can ai magana ni na riga na abin da.
Well, as you can see, we are now distributing the material that have arrived from Abuja to various local governments. And the political party agents, as well as observers, are now checking the given quantity list of all the quantity of items in the various parcels, and they are now checking the number and so on and so forth. We have already divided the material into local government by local government. So this one will be very much faster than what happened during the February 25th election. I anticipate in the next 1 hour, 1 hour, 2 of these check-ins will conclude, and that the materials will be loaded on various vehicles, and with the cover of the security agents will head to the various locations. And the materials, we are confident they will arrive at the various local governments in good time. Even last time when we left here late by 1 a.m. of 1 a.m. of Thursday, they already arrived at all the local government areas of Zamfara State.
There seems to be an issue with serialization. How do you address the matter?
Yes. The issue of serialization is not always consistent from what is on the list, from what is on the parcels containing the items. It should be actually in the serial order, but this is not a big issue in the sense that the ballot papers are customized. What is required, what is important is the quantity. That the quantity of the materials inside correspond to the list of registered voters. That is what is important. At this stage, what is needed, the right quantity should leave the central bank to the various local governments. At the local government levels, then the SPOs, that is supervisory presiding officers, will now receive the material. At that point, they are to ensure that the serialization is in order. And like I said, it's customized. Cannot, what we need is the quantity. Each local government has its own ballot papers and other forms as well. Each local government with the names of the local government and RS and so on. So at that point, that is actually the serial which will be important, but not at this particular stage. Let them ensure that the quantity is correct. Once it's correct, then they can leave to the local government. At the issue at the local government level, then we can address the serialization at that particular point before the distribution to the presiding officers.
There are some challenges faced during the last presidential and National Assembly election, especially on the issue of starting the voting exercise late in most of the polling units. And they
I cannot precisely say because let us finish this first. But so far so good. I just want to finish other necessary arrangement before we start distribution. But I think there is a lot. And we hope by tomorrow, by Saturday, we start on time.
So how do you reconcile the issue of serialization you have so far discovered?
That's why I think you heard what the director said. We are discussing with all relevant stakeholders to find out distribution to local government.
How do you compare today's exercise to that of the presidential National Assembly?
Well, it was supposed to be easier and faster because of experience from the presidential election. But as I said, the serialization of the boxes posed a little challenge. But again, we were able to resolve it. And I think in a few hours, everything will be
What is your message to the people of Zamfara State, especially supporters of the party?
Well, I'm appealing to them after thanking them for coming out to vote for us the last time. We experienced a lot of challenges at polling units, and many people were disenchanted after the exercise. So we're appealing to them to please come out.